Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Lokacin da Ustaz ya shigo ɗakina, na faɗa masa yadda muka yi tattauna da manaja. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi sosai. A nan muka yanke shawara babu wanda zai sake fita. Ana cikin haka ne muka jiyo ihun Raihan ita da Amira.
Na ji bayanin manaja da malama. Amma ku sani, dukkaninku kowa zan iya buƙatar bayanansa, amma ba yanzu ba. A halin yanzu ba mu sami ɗan uwanku Auwalu ba. To ba mu sani ba, kashe shi aka yi ko sace shi aka yi, ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, amma tabbas akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca. Saboda haka zan tafi da rigarsa, za mu ci gaba da bincike. Amma ke malama, ki sani sai kin kwantar da hankalinki tare da ke da wannan ɗaliban naki. Sannan mu jami'ai za mu ci gaba da aikinmu har sai mun binciko gaskiyar abin da ya faru da ɗalibi Auwalu. Malama, ku sani cewa idan kuka kasa yin abin da ya kawo ku, to zargi fa zai tabbata a kanku. Mu dai ku sani za mu ci gaba da kula da rayuwarku da lafiyarku har sai kun gama abubuwan da suka kawo ku. Saboda haka daga ƙarshe haɗin kanku to shine nasararmu. Ni yanzu zan muku sallama ta ƙarshe sai na sake kawo muku ziyara. Wassalam.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabuwar budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin haƙura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, koma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba.
Ba yadda ban yi ba, ko aka fau kuka ce.
Allah kike munafuka. A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan.
Malam, ban san ya zan yi ba.
Kwado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsarin jiki, ki gama abin da kike, ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me ta fi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da jiki mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu, wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi.
Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace kafa a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure ni da kike min a cikin gidan nan.
Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Ahmad Entertainment suka ɗauki ka muku wannan ƙarshen shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Sai. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
Hai. Ustaz.
Sadiq.
Ni fa yanda na ga dare hakan haka na ga rana.
To.
Ido na tar. Dan fa wannan abun fa har yanzu muna ganin shi kamar wasa. Ki ƙara yawa fa yake, sannan kuma idan ban mu tsaye wannan abun da wuri ba, ba mu san lokacin ƙarewarsa ba.
Haka ne. To ai babu yadda za mu yi. Ni ma kaina ya daure. Ina Awwal? Mene ne ya same su?
Allah ke.
Allah ya gajarta wahala sai.
Ni ai kai nake zargi ma.
Ni kuma? Kai me yasa kake da irin wani banzan tunani a rayuwarka ne? Idan ni nake tunanin na ɗauki Awwal na ɓoye shi ko na kashe shi, me riba ta yanzu? Gashi ne ina tare da ku yanzu.
Kaga da Allah malam, dakata da Allah. Ba wani daɗin baki mu da za ka yi mana anan, mu mun san ka karta san karin. Ka gane me nake nufi? Kawai bincike ake kuma gaskiya za ta yi halinta.
Shikenan bincike ake yanzu ko?
Gaskiya za ta ba wani magana.
Bincike kace ake yanzu ko? To shikenan mun binciken za a gane ni da kai za a gane ni kai na fi zargi na wallahi tallahi.
A to ai ni ba halina
Dan kala kayan jikinka wallahi kallon marasa gaskiya ce. Ja ko?
Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kai dai kawai kishi ne ya dame ka. Ta ya za a yi ka zo kana wannan magana?
A to in kishi nake yi ba sai ki yi jihadi ba.
Da wa?
Yanzu kina fara sona kin raba wannan rigima ko? Ba kya sona shine kullun kike na nike da ni?
Ya isa.
To kin daina shiga cikin mu, barin gaya miki. Ba za ki ƙara shiga cikin mu.
Allah Ruki a sasanta ni zan ji daɗi Anas ka yawo.
Allah
Allah.
Ruki tawo gurin mu din. Tawo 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 gurin mu din. Tawo wajen mu din.
Wancan gaya.
Tawo wajen mu din.
Anya Amira, kina ganin ba za mu sulale mu gudu daga excursion ɗin nan ba? Kina ganin fa mutum ɗaya ya ɓata fara a cikin mu. Ba kya tunanin za a iya biyo mama na ɗauki ɗaiɗai?
Haka yake, amma kuma bana tunanin za mu gudu. Domin da zarar mun gudu, mutane za su yi tunanin da sa hannunmu a ɓatar Awwal. Kin ga kuwa guduwanmu tamkar mun taka sahun ɓarawo ne.
Ai maganar gudu ma bata taso ba cikin wannan halin da muke ciki. Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Wallahi haka ne, gara a ce ko da gawar shi an gani.
Domin a gane wanda ya kashe shi, idan ba haka ba muna cikin tsaka mai wuya.
Gawansa fa kika ce? Taɓɗija. Aiko wallahi idan ka ga gawan shi a cikin hotel ɗin nan ko kuma a cikin dajin da zamu shiga.
Wallahi gayya ta watse. Don ni dai kam idan ban suma ba zan mutu.
Ashe kenan ba ku dogara ga Allah ba. Kun manta cewa kullu nafsin za'iqatul mauti, duk wani mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Wallahi tallahi baki isa ki tserewa ajalinki ba. A ɗaki kike, a daji kike, ke ko cikin cikin mahaifiyarki kike, idan ajalinki ya zo, wallahi sai kin tafi. Kawai abu ɗaya ne za mu yi, mu bar mu Allah komai.
Sannunku.
Yawa sannu malam.
To, Allah ya dare gari ya waye. Yau muna 1 ga watan 11 na shekara 2021. A yau ne za mu kai ziyara cikin dajin Falwas. Za mu je cikin duwatsun da za mu ɗauki darasi a kan shi. Kafin ƙara cewa komi, zan kira Ustaz Hadimi ya zo ya yi mana addu'a na neman tsari daga abin da zai cutar da mu. Allah ya kai mu lafiya kuma ya mai da mu masauki lafiya. Ustaz, bismillah.
Yan uwa dai kafin in fara addu'a zan ɗan ja hankali duba ga halin da muke ciki a yanzu, shine mu yi wa juna afuwa, mu yafi juna, mu je mu yi wannan darasi lafiya mu dawo lafiya. Sannan abu na biyu, akwai azakarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk lokacin da kake tsoron wani abu ko wani abu zai tunkare ka, to ka rinka yawaita wannan azakarin. Akwai mala'ikun da Allah ya tanadan ma da za su zama garkuwa a kare ka. A riƙe falaki da nasi da ƙulhuwallahu kowanne tare da bismillah sau uku. Idan ka karanta ƙulhuwallahu sau uku za ka karanta ta da bismillah, haka falaki ma sau uku da bismillah. Insha Allahu za mu shiga dajin nan lafiya mu dawo lafiya kuma mu nasara akan abin da ya kawo mu. Don haka da ƙarshe, subhanakallahumma ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaihi. Masha Allah.
Mu je.
Ku mu je don Allah, ku mu je. Mu je Sadiq, mu je.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Anas! Anas! Anas, magana nake maka, ka tsaya mana.
Yaya?
Ya kuma muna nan kai kana nan.
Wallahi ni kawai na auna na gani ne. In muka ci gaba da tafiya da Sadiq gaskiya ba za ta yi mana kyau ba, saboda ni ba na son mami tafiyan nan wani abin rigima ya haɗa mu, shi yasa kawai ni garan tafi in koma ɗaki in zamana.
Ka san wannan abun fa ba za su iya su kaɗai ba. Tandi fa za su yi fa a nan gurin fa.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai. Ustaz, ƙarfe nawa?
Malama. To, malama, ƙarfe 1 har da minti 20.
Mun shiga muktarin sallah kenan. To a nan za mu yada zango. Wa'inda za su kawar da lalura su je su kawar. Mu yi alwala, ustaz ka ja mana sallah sai mu yi sallah.
Kai Faisal, ɗauko wannan mashimfiɗin namu, duba da idan ka zo da duma nan duk lalacewa za ta.
Ke ustaz.
Kai kana ta sa mutane dokoki sai ka ce wani mai gidanmu.
Ai ba shi za ka gaya ba, wanda ta saka shi za ka fara wannan.
Da Allah ban yi magana da kai ba, ka bari kawai malama ta yi magana.
Ya isa Sadiq, ya isa dan Allah.
Na'am, sannu zuwa.
Ya bakin naki suna ci ko har sun fita aikin nasu?
Ai tun sassafe suka shirya suka nausa cikin daji.
Wani ba kya mamakin wannan batan dan uwan nasu?
Wallahi oga, abin akwai ban mamaki, akwai tsoro da wani irin al'amari dai gashi nan. Wai a ce an nemi mutum an rasa ko sama ko ƙasa, kuma babu inda 'yan sanda ba su duba ba, amma ko alamansa ba a gani ba.
Ko kin san ɗaya daga cikin 'yan matan nan ta ce ta ga farcen dabbar da ta tsorata su a jeji? Anya ba wannan dabbar bace ko aljanar ta zo ta ɗauki yaran nan?
Oga, aƙalla daga dajin nan zuwa cikin gari, tafiyan ba ƙaramin tafiya ba ne, tafiya ne mai nisa. Wannan wace irin dabba ne za ta fito daga can ta zo ta ɗauki mutum a nan, kuma babu wanda ya ganta, ba wanda ya ga shiganta, ba wanda ya ga fitanta? To oga, ko dai aljana ce wannan dabban, kai dai ka san aljani ba jiki ne da shi ba. Balantana kuma farci. Oga, ka yi tunani.
Mu ci abincin nan, mu yi sauri mu ƙarasa inda za mu ɗauki darasin nan. Ina mai tabbatar muku da cewa cikin rabin sa'a za mu isa bakin dutsen nan.
Malama, ya aka kika sa rabin awa ne zai ƙarasa da mu wajen dutsen nan?
Wani lokaci ne tun a can baya, ina secondary school, ina aji 3. Wata malamarmu mai suna Mrs. Elizabeth, mutumiyar ƙasar Rasha ce. Ita ta kawo mu wannan dajin. To ban mance da komi da ke cikin dajin nan ba, da duwatsu da komi.
Malama, wannan al'amarin ya kai shekara nawa kenan?
Mun shigo wannan dajin tun shekara ta 2005, 2005 kenan yanzu.
Malama, ki ce ke bai ni ce ba kya tsufa, ga ki shar har yanzu ba kin cike cikin yara. Ikon Allah kenan. Kai.
Gaskiya ne. Kun ga ba wannan tarihin zan baku ba yanzu. Ku tashi mu yi abin da ke gabanmu, kada lokaci ya mamaye mu.
Wa Talatu, wani batun alhini. Ni abin da nake gani fa, anya ba wani ba ne ya biyo su daga garin su ya zo yake musu ɗauki daidai dan ya karar da su.
Oga kenan. To idan wani ne ya biyo su har cikin hotel ɗin nan, ta ya aka yi mai gadi bai ga shigowar shi ba? Sannan mu da muke aiki a wajen nan ba mu gan shi ba.
To Talatu, in ba mutum ba ne ko aljani ne, to waye? Dole dai sai wani abu ne mai rai fa.
Wayo Allah.
Talatu, menene?
Oga, wallahi wani abu na gani a can gurin kamar inuwa. Ya zo ya fita ta nan.
Ke da Allah karki rena mun wayo. Shekaru na barkata ina aiki a gidan nan, ban taɓa ganin wani abu aljani ko fatalwa ya gifta ba. Ƙarshen ta wani ne daga cikin ma'aikata ya ɗan gifta a gurin.
Amma dai na tsorata.
A daman ke ɗin ai kalar tsoro ce.
Sadiq, na ga baka cin komai. Ganawa.
Yawwa, na gode sosai. Ah, masoya ikon Allah kenan. Na so a ce Anas bai tafi kashin nan ba.
Kaga kuma magulmata ba?
Ya ga ikon Allah.
Ustaz, Wai me yasa so makaho ne?
Malama. Malama, aiki da yana kiran da so makaho. Ai malama shi so kurma ne, bebe ne, baya ji kuma baya. Da haka idan ya riƙe mutum baya ganin kowa sai ya je abin da ya ga dama. Shi yasa ni Allah ya rufan asiri ba ruwana da soyayya sai dai in yi azakaru in karanta Qur'ani. Haka na kware.
A'a Ustaz, ina ikirarin waɗannan kalaman naka. Ai da so kurma ne kuma makaho ne. Da masu yin ta da basu gane cewa wannan na son juna, wannan na son wannan ba, ma'ana suna son junansu ba.
Malama kenan. Wallahi malama ban ma fahimci me ke nufi ba gaba ɗaya.
Yau shekara 3 kenan Allah ya jarabci wata ƙawata da son wani mutumi. Kullum tana begen shi, tana son shi, amma ta kasa furta mishi tana son shi.
To malama me ya hana ta gaya masa? Ko tsoro take ji?
Wani tsoro? Kunya dai take ji a matsayinta na ƴa mace. Kaga abun kunya ne ta tunkare shi ta ce mishi tana son shi. Kuma ta tabbatar da shi ma ɗin yana son ta, shi ya kamata ya fara furta cewa yana son ta. Saboda tana da yaƙinin cewa ya san cewa tana son shi kuma shi ma yana son ta.
Gaskiya ne malama, bai kamata a ce ya mace ta je ta furta ɗa namiji tana son shi ba, sai dai shi ya ce yana son ta.
Malama ba kya tunanin tsoro ne ya hana shi ya faɗa mata kuwa?
A'a, ban danganta wannan da tsoro ba. Matsoraci fa baya zama gwani, ko wane ne shi. Inda matsoraci na zama gwani, ai da ba a ƙirƙiri matuƙin jirgin sama ba, ko direban mota ba. Ka dai kawai so nake ka tsaya da ƙafafunka, ka cire tsoro a ranka, kar ka zama matsoraci.
To malama, yau dai mun ɗauki darasin soyayya. To Allah ya sa mu dace.
Yara kun yi jugun-jugun ne, ko wani abu kuke shirya? Anya ba zan sa ku a cikin mutanen da nake bincike ba?
Yalla bai, wallahi Talatu ce ta ɗan firgita.
To me ya firgitar da ku?
Wani abu ta ga ya gifta a can.
Ko ya tsoro ya ɗarsu a cikin zuciyar ɗan adam, to hakan na haddasa masa hange-hange. Babu abin da Talatu ta gani, kawai zuciyarta ce take raya mata haka.
Kowa ya duba agogon shi. Za ku ga ƙarfe 2:20 daidai. Kun ga kenan mun baro can inda muka ci abinci ƙarfe 1:50. Kun ga magana na yayi daidai kenan ko?
Gaskiya ne malama. Ki dubi daɗewar lokacin da kika ɗiba da zuwan ki nan gurin. Amma har yanzu baki manta yanayin dajin ba. Hakikanin malama ƙwaƙwalwarki tana da kyau sosai.
Na gode wa Allah da ya mun wannan baiwa. Kuma haka nike so ku kasance. Allah ya muku baiwa irin tawa.
Amin.
To duk ku shishshirya. Yanzu za mu hau saman dutsen.
Malama, za mu ajiye jakunkunan mu ne ko za mu tafi da su?
Wa za mu bar mawa a nan? Da shi za mu tafi.
To. Jakuna za su zo su yi
Da aiki.
To ba matsala malama, ni yanzu tunda namiji ne ni, kin san sunna ce koyarwa fiyayyen halitta ne. Duk inda kika ga wata tafiya namiji ne yake jagoranta, sai mata su biyo bayansa, domin Allah ma cewa arjaluna qawwamuna 'alan nisa'i. Ni zan shige gaba, duk abin da ya taho zan sadaukar da rayuwata, domin wannan ita ce jarumta ta namiji kenan.
Yanzu kana nufin kai za ka fara hawa duk wani abin cutarwa ya fara riske ka kafin ya same mu?
To malama, ina ai shahada ma ne in ne haka.
To ustaz, tun ɗazu da muka taho baka gaya mana cewa maza na gaban mata ba sai yanzu?
To ya kamata dai a gaya mana.
To shikenan ku mu je.
Ƙarfe nawa kika tashi jiya? Kika tafi ɗakin ki?
Ƙarfe 9 na tashi na tafi ɗakina.
Ko me yasa zaki tashi ƙarfe 9 ki tafi ɗakin ki bayan ka'idar ku ƙarfe 10 ake tashi a wurin aikin ku? Kuma abin da ya faru jiya ƙarfe 9:30 ya faru na daren jiya. Ke kuma kin tashi ƙarfe 9. Haka na nuna cewa ke ce kika cutar da ɗalibi Auwalu?
Haba yallaɓai. Me yasa zaka faɗa haka? Kuma mu a ƙa'ida ma'aikata a wannan gurin ba mu cika kaiwa wannan lokacin ba, ba mu cika kaiwa ƙarfe 10 dare ba. Saboda babu customers.
Shin manaja, abin da take faɗa gaskiya ne?
Yallaɓai, gaskiya ne, wallahi haka ne.
A lokacin da malama ta shigo ita da ɗalibanta, bayan ta shigo babu wani kwastoma da ya shigo, ko da irin mutanen da suke zuwa showtime?
Yallaɓai.
Dakata! Ba kai wani wannan tambayar ba. Ita ce za ta ban amsar wannan tambaya.
Babu wanda ya shigo tun daga wannan lokacin. Daga malama sai ɗalibanta, sai kuma kai sai mu.
Ah, wai shin ƙarfe nawa malama da ɗalibanta ma suka shigo hotel ɗin nan ne?
Ni dai ƙarfe 5:15 suka zo suka karɓi ɗakuna a nan hotel.
Da kyau. Hakan zai taimake ni wajen bincike na. Amma Talatu, kin shirga min ƙarya guda ɗaya.
Ƙarya kuma yallaɓai? Wani ƙarya ne maka?
Jiya ƙarfe 1 rana wata mota mai ƙirar Honda ta shigo hotel ɗin nan, amma bata wuce awa 1 ba ta fita.
Yallaɓai, wani mutum ne ya zo shi da wata mace. Kuma irin masu karɓan ɗakin nan ne na ƙanƙanin lokaci. Kuma ba su daɗe ba suka fita.
Hakan ya yi. Ko zan iya ganin rekod na kuɗi?
Ban ba su receipt ba.
Ki haƙuri Talatu, su bincike ne ba laifina ba ne.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Ustaz.
Na gode miki malama da kika ceci rayuwata.
Allah ne ya ceci rayuwarka ba ni ba ustaz. Ku tsaya. Ah, na shafa ban faɗa muku ba, da Allah ku yi haƙuri. Wannan dutsen suna da santsi sosai. Sai mun ba a hankali don Allah wurin hawa da sauka.
To malama.
Kai.
Yallaɓai, ka ce za ku ba wa malama da ɗalibanta tsaro a nan hotel ɗin da inda suke fita atisayensu. Kuma gashi na ga sun fita ba tare da ka haɗa su da kowane ma'aikaci ba. Ba ka tunanin hakan zai iya kawo mana matsala?
Manaja kenan.
Ai idan ɗan sandan ciki zai bincike, ba layar zana yake sawa ba. Idan muna bincike so muke mu gano mai laifi, to mukan haɗa mutane su bi su ba tare da kun sani ba. Haka ku nan ma da kuke nan, muna iya kawo jami'anmu su yi aiki tare da ku da ba sai kun gane ba.
Amma yallaɓai, ɗalibin nan da ya ɓata, na ga har yanzu ba a gansa ba. Anya ba za a tuntuɓi iyayen shi ba kuwa? Zai iya yiwuwa firgita ya yi ya gudu gida.
Zancen banza kike faɗa, Talatu. Ta yaya mutum za a tsinci rigarsa kace kace da jini, ai tunanin ma ya gudu? Kina nufin kashe kansa yake nan? Ko za ki koya min aiki na ne?
I'm sorry, sir. Na yi kuskure a gafarce ni.
Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Kasara.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.